A yau Lahadi 27 ga watan uku shekara ta 2022, wanda ya daidai da 24 ga watan Sha'aban, hijira ta 1443. Ɗan takarar gwamna da mataimakinsa His Excellency Abba Kabir Yusuf da His Excellency Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo suka fice daga jam'iyyar PDP yayin da suka koma jam'iyyar NNPP a yau. His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya karɓi katinsa ne a akwatinsa 001 Caranci da ke mazaɓar Caranci, ƙaramar hukumar Gwale, yayin da aka ga fuskokin shugabannin jam'iyya a matakin jiha da matakin ƙaramar hukuma da matakin mazaɓa har ya zuwa matakin, yayin da shi ma His Excellency Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya karɓi katinsa a akwatinsa 017 Ƙofar Fada, mazaɓar Gwarzo, ƙaramar hukumar Gwarzo, yayin da shi ma aka ga fuskokin gagagagan 'yan siyasa tare da shi wajen komawa wannan jam'iyya, tun daga kan shugabannin jam'iyya na local government da shugabannin jam'iyya na mazaɓa da kuma har ya zuwa na akwatu.
A'in Jafar ga ta ta shirya, jinin su zai hau har da mafi ba. A'in Jafar taka ce Abba, mace mai kamar maza gidan Abba. Na Baba Atiku ne Abba, shugaban ƙasa a PDP. Ga waziri mu zaɓi PDP, zaɓin mu Atiku ga Abba. Na Kwankwasa jarumi Abba, ɗan Kwankwasi a gashi mun duba. Madugu Kwankwasa gashi ga Abba. Kwankwasa ɗan Musa farar goma. Na rafi kake ɗan guran Abba. Na Ali ne madaki ne Abba. Kuma na Yusuf ɗan Batta ne Abba. Na Ahmad ne Garban Buce Abba. Na Abdullahi Roba ne Abba. Ga Ibrahim Furo na.
Ubangiji Allah ka ba shi nasara, Allah ka sa ya shigo jam'iyyar mu a sa'a, burinmu da abin da muke so ya zama gwamna, Allah ya tabbatar masa, Allah ya wuce gaba, Allah ya jagorance shi. Alam na sharaha. Mu karanta iza ja'a da jagoran mu Madugu, jagoran Kwankwasiya na duniya. Allah Ubangiji ya bashi nasara, ya bashi shugaban Najeriya. Iza ja'a. ورأيت الناس يدخلون بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ba su da bambanci, Kwankwasiya, jajircewa yi wa ƙasa aiki, Kwankwasiya, mun haɗa kai amanar al'umma, mun yi tsari, kishi ke ba kyakkyawar niyya, Kwankwasiya. Mata maza duka matasa, mu ɗauki aƙidar jagora, kar da mu ruɗu da ha'inci. Wajen matashi, kun ji alamar shigar Kwankwasiya. Ba mu gudu, ba ma ja baya, kan aƙida, girmama na gaba shi ne tsarinmu. Kwankwasiya, kyautata mu'amala ta siyasa, Kwankwasiya, inganta rayuwar 'ya'ya mata, Kwankwasiya, wayar da kan matasa ne aikin
Ina cikin farin ciki babba, na samu kwanciyar hankali ta 40%, ta 40% na tafiyar nan tamu. Ran Laraba in Allah ya kai mu, zan samu ragowar 60% a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Shine in Allah ya yarda dawowar jagoranmu, shugabanmu, shugaban ƙasa, insha Allah. Saboda haka wannan taro muna yi wa'annan duk manyan baƙin nan maraba, kuma wannan lokacin da tarihi a Gwale. Saboda haka ina kiran shugabannin Gwale, wanda mazansu da matansu da yaransu da manyansu masu biyayya, masu biyayya. Duk abin da jam'iyya ta zo da shi suna tare da ya sau da ƙafa. Saboda haka wannan haɗin kai namu muke addu'a ku tabbatar da shi, ku tabbatar da haɗin kan namu da rashin duk abin da ya taso muka zauna gaba ɗaya muna iya gyara shi. To saboda haka takaitaccen wannan bayani muke so mu dakata, muke murna, muke farin ciki. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya sa zama ranar bikin Abba Kabir ne a gwamnan Najeriya, a gwamnan Kano, insha Allah. Wannan zalunci da aka yi masa, aka yi mana, in Allah ya yarda sai Allah ya biya mu, kuma in Allah ya yarda sai ya saka mana. Don addu'a Allah ya ce duk wanda aka zalunta ya ɗaga hannu ya gaya masa, ya ce ni ne mai karɓa. Saboda haka mun tabbata Allah ya taɓa mana addu'a, don addu'a ce aka zalunta. Allah ya tabbatar da alheri. To duk wanda yake goyon nan shugaban nan namu, Allah ya kai gida lafiya. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wancan tarkace wace ta gari? Babu ta gari. Sakamakon haka dattijai irin su Alhaji Abdu Ilare suka taru suka yi addu'a, kamar da ya faɗa a nan, suka yi Falaki da Nasu. To zan mara tudu, Allah ya bar addu'a a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Yau Allah ya kawo mu wannan gurin, jam'iyyar NNPP ta shigo Kano. Dama na gaya muku, ku ji tsoron mutane, a tura su, a tura su, a walar da su, a walar da su. Yau an kai wannan gurin, ‘ya'yanmu ba sa zuwa makaranta, matanmu babu magani asibiti, tituna babu tsaro, duk wata jiha, duk wani gari suna cikin ɗarɗar. Ina solution? NNPP. Ina yara masu scholarship? NNPP. A rara biki? NNPP. Dole yajin aiki? NNPP. Gaskiya? NNPP. Tsaro? NNPP. Gaskiya da adalci? NNPP. Cin kayan daɗi sai kayan daɗi. Yau muna murna, muna alfahari, za mu gabatar muku da ɗaya tangar da dubu, ɗan gwal a siyasar Kano, sananne a harkar ruwa, injiniya a harkar aiki, gogagge, ɗan amana na farko, mai riƙe amana na farko, ɗan usulin Kano, ɗan sarautar Kano, mai imani, mai adalci, mai fara'a, mai farin jini, Malam Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna a Iso, a matsayin ɗan jam'iyyar NNPP Adalci. Yanzu gaban rago ya waɗuwa da kai zagewa. Yanzu gaban rago ya faɗi ba da kai zagewa.
Ba da kai zaɓe ba, ya ci gaban rago ya faɗi, ba da kai zaɓe ba. Wannan karan a ranar zaɓe babu iskanci, babu wuri-wuri, kowa ya zo ya taka za mu tattaka shi. Kowa ya ko waye, wallahi da azim ba ɗaya ƙafa, ba saurarawa, babu kunyar mara kunya. Kuma za mu yi zaɓe, za mu ci zaɓe, za mu rantsar da Abba da Kwamare, ko kana so ko ba ka so, domin Allah ya yarda. Daga nan za mu ɗunguma zuwa garin Gwarzo. Kwamare yana gaya min cewa shi ma mutanen wurin sun gani abin a social media, suna kiran sa ya zuwa gwamnati yanzu. Daga nan zan bi shi don za mu mutu tare shi. Bayan haka shi ma jagoran zan bi shi Abuja, don ba mu ƙyale kowa ba, sai mu kowa. NNPP. Kafin na zauna, zan tashi gwamna na, gwamnati, gwamnan talakawa, gwamnan gaske, Malam Abba Kabir Yusuf, da shi ɗan uwansa. Daga hannu. Allah dan zartin mulkinka, Allah dan san da kake wa manzanka, Allah ka ba wa waɗannan bayan Allah gwamna da muke da gwamna. Allah kai ne Allah. Allah mun durƙusa muna roƙonka. Allah mun yi tawassali da sunayenka. Allah mun yi tawassali da watan da ya son watan Ramadan. Allah ka ba su gwamna da mataimakin gwamna a jam'iyyar NNPP. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sheikh Honorable Umar Haruna Doguwa.
Da iliminsa, da iliminsa. Ba jahili bane.
Mai girma ɗan takararmu na jam'iyya, ɗan takararmu na gwamna 2019, kuma gwamnanmu na gobe insha Allah ta'ala, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Masu girma manyan jagorori na wannan jam'iyya, shugabanni na jam'iyyar NNPP na jiha, mai girma mai masaukin baki, shugaban jam'iyyar NNPP na Gwale Local Government, da sauran jagorori da shugabanni da suke nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da nake ganin cewa wannan rana ce yau 27 ga watan uku, hijira 2022. Wannan jam'iyya tana taro na tarihi a wannan guri, taro na gabatar da ɗaya daga cikin hamshaƙan 'ya'yan wannan jiha tamu, jihar Kano, domin gabatar da mai girma ɗan takararmu na gwamna a waccan jam'iyya a 2019, kuma gwamnanmu na gobe in Allah ya yarda a ƙarƙashin wannan jam'iyya. Wannan rana da ake gabatar da shi a cikin wannan jam'iyya domin al'ummar wannan ƙaramar hukuma daga wannan mazaɓa su shaida cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar PDP
Allahu Akbar.
kuma ya shiga jam'iyyar NNPP.
Alhamdulillah, Allah ya raba.
Wannan rana da reshen wannan jam'iyya na wannan mazaɓa ya shirya wannan taro don gabatar da ɗaya daga cikin manyan 'ya'yansa a cikin wannan jam'iyya. Muna taya su murna, Muna taya wannan mazaɓa ta Ɗiso murna da samun gwarzo jajirtacce kuma tauraron ɗanta a cikin wannan jam'iyya mai albarka ta NNPP. Ta kan wannan mazaɓa muna taya ma ƙaramar hukumar Gwale da kuma shugabanci na jihar Kano murna da wannan abu da yake faruwa yanzu, kuma ɗan ba aka sa kamar yadda ciyaman ya faɗa na jam'iyya, insha Allahu ta'ala mutane za su yi ta shigowa afuwajan afuwajan, mutane za su yi ta shigowa rindina rindina, rukuni rukuni. Muna fatan alheri, muna fata cewa wannan rana za ta zama rana ta tarihi, gagarumin tarihi ga wannan jam'iyya a mazaɓar Ɗiso, a ƙaramar hukumar Gwale, a jihar Kano, a arewacin Najeriya, a kuma Najeriya baki ɗaya, insha Allah ta'ala. Muna taya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar wannan rana da ya zo gida, ya zo mahaifarsa. Kowanne abu za a yi, tushiya nan ce tushiya mafarin dawa. Kowa ya koma tushensa inda yana da shi. In kuma ka da shi, ka gaya mana musamman inda za ka zauna. Kowa za a yi ya je tushensa, kuma ya girmama tushensa, kuma ya tutiya da tushensa. Shi sa Injiniya Abba Kabir ya zaɓi cewa ya taho mazaɓarsa, ya zo ya sadu da jama'arsa, a sanar da su halin da ake ciki. Mun bar can, mun dawo nan, sabuwar tafiya, tafiya mai albarka, tafiya ta adalci. Muna gode muku duka da kuka sami damar halartar wannan taro. Muna gode wa matasa, muna gode wa mata, muna gode wa al'ummar wannan jiha da suka rungumi wannan alkhairi tun ma ba a zo an ce takamaimai ga inda jagora ya sa gaba ko ga inda Abba Kabir Yusuf ya sa gaba, ga inda ake, ga inda za a yi, kuma kowa ya taho nan a tare a yi. Muna godiya, Allah saka wa kowa da alkhairi. Muna fatan cewa a tsaya maganar rijista. Maganar rijista muhimmiya ce, mu ba ta muhimmanci da gaske. Idan an baka sakamako na rijista a jihar Kano na watanni 3 ko 4 ko 5 da suka wuce, ba shi da ban sha'awa ko kaɗan, yana da ban takaici mai yawa. Mutane ba sa rijista. Rijista da ake online, mutanen nan ɓangaren ba sa yi. Kuma aka ce a Kano ba a yi, ko shakka babu kasan arewa tana cikin matsala. Don haka don Allah da Annabi, duk mai kishin wannan tafiya, duk mai kishin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, duk mai kishin wannan NNPP tamu, to ya yi ƙoƙari ya yi rijista. Ita ce maganin shakiyai, ita ce maganin matsiyata ranar zaɓe. Kuma mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa NNPP.
Allah saka da alheri.
NNPP. Alfiya da kulo da yake ko? NNPP. NNPP. Adalci.
NNPP.
Adalci.
NNPP.
Adalci.
NNPP.
Kwankwasiya. Najeriya.
Sai Kwankwaso.
Najeriya.
Sai Kwankwaso.
Jajirtaccen jagora.
Sai Kwankwaso.
Allah ya kara masa lafiya. Kano.
Sai Abba.
Hurɗin aka ƙwace aka ba Ganduje. Babu kunya ba ta ido, suka tashi suka tafi gidan gwamnati, suka yi mubaya ga gwamnatin APC, azzalumar gwamnati mai ƙwace wa mutane ragaman mulki. Suka kuma faɗa musu cewa ba su yi mu ba kuma ba za su yi mu ba. Aka ɗauki kujeru na kwamishinoni da MD MD da advisors aka ba su.
Irin waɗannan mutane, abin da muka ɗauka jam'iyyar PDP za ta yi shine ta ladabtar da su, amma a yau su ne 'ya'yan mowa a wajen jam'iyyar PDP. Saboda haka mu mun yadda su tafi, ba ma mowa ban ma akwai abin da ya fi mowa, alaraka taki gona. Mu kuma mun bar su su je, duk wani munafiki ya je ya zauna a jam'iyyar PDP ya ci abin da zai ci. Mu kuma mu zo mu ci kayan marmari, mu ba al'umma kayan marmari. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, ku gode muku yadda kuka zo wannan guri lafiya. Ubangiji Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma tun daga wannan lokaci da yadda nake faɗa, muka yanke hukunci ni da mataimaki cewa za mu bar jam'iyyar PDP, za kuma mu shiga jam'iyyar NNPP. Yau Allah ya nuna mana, Allah ya cika mana burinmu. Waɗanda ba su taho ba, Allah ya sa su ma su taho mu haɗa kai mu yi aiki. Jagoranmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya buɗa masa hanyoyi, kuma Allah ya ba shi kujerar jagorancin Najeriya domin ɗan Najeriya su amfana. Na karɓi kati na tuntuni, dama ake shi ne sai wannan rana zan nuna shi.
Zaɓe Abba Kano da guri.
Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Abba Kabir ɗa ne na amana wanda ya san daraja ta uwa.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Gogagge ɗan dangi ne a jihar mu Kano, baya taɓuwa.
Gaya musu Abba yana da guri.
Sannu da sannu muna bayan ka, mai haƙuri kuma mai nutsuwa.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ranar zaɓe za mu kasa mu tsare mu raka, haka za su gani.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Zaɓe Abba Kano da guri.
Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Ga tauraro na Kanawan Dabo, Abba Kabiru, fito mu fito.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
PDP ce jam'iyya, ranar zaɓe duka za mu fito.
Gaya musu Abba yana da guri.
Dukan wani mai mana sharri, insha Allah shi ne zai rikito.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ka ƙara shirin yaƙi su gani, PDP hanta da jini.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Zaɓe Abba Kano da guri.
Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Ka taka da lafiya ga Abba Kabiru, kirari gunsu maza.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Abba kaya abin da ya dace, gwamna za ka riƙe wasu nan su matsa.
Gaya musu Abba yana da guri.
Baka cuwa-cuwa ko kwashe kuɗin al'umma, ba rigiza.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Imani na siyasa Kwankwaso za mu riƙe hanta da jini.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Zaɓe Abba Kano da guri.
Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
A'in Jafar ce ta saka ni na yawa kafin Abba gida.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
A'in Jafar kin cancanta, na kalli zuma kin zarce kuda.
Gaya musu Abba yana da guri.
Mace ce mai kamar maza, ga A'in Jafar mai daraja a gida.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ta ce Tijjani ka yi waƙa ka gaya musu dai hanta da jini.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Zaɓe Abba Kano da guri.
Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida
Yau a Kano babu ta baba.
Abba gida gida Abba.
Mu ɗau kwano mu ɗau roba.
Abba gida gida Abba.
Mu kyala halin su 'yan